Barkanku da zuwa Duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan sabon labari namu mai suna Alfa. Labari ne da ya samu rubutu daga shahararriyar marubuciyar nan, wato Mamuji. Idan wannan ne zuwanku na farko wannan channel ɗin tamu mai suna Duniyar Hausa Novels, da Allah ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun ƙayatattun labaranmu a koda yaushe. A hankali ta ɗago kanta da ke ɗan sara mata ta kalli ƙofar ofis ɗin nata da aka ƙwanƙwasa. Ba tare da ta motsa ba ta ɗauke idonta a kan ƙofar, tana sakin ɓoyayyen numfashin da ke bayyanar da ƙosawarta da halin Abbas Lamiɗo. Saboda ko ba a faɗa ba ta san ko ba shi ba ne, to ko ma waye al'amari ne da ya shafi sunan Abbas a ciki. Tura kai tare da shigowa, ko ba ta ɗago ba jin takun takalma ya sa ta fahimci Sara ce. Da haka ta sake lumshe ido, tana ɗago kai a hankali tare da ɗauke hannunta daga kan aikin da take yi a laptop. Ta aje a gefe tare da gyara zama ta kai hannu ta ɗauki ruwan da ta fitar a firij tun ɗazu, ta aje shi domin ya huce. Ta buɗe robar ruwan ta sha kusan rabi ta ajiye, sauran tana cewa, "Sara, akwai wani abu ne?" Sai a lokacin Sara ta matso ta zauna kan kujerar hutawar da ke kallon wadda Najima ke zaune tana jiran abin da za ta faɗa. Sai da Sara ta ɗan sauke numfashi ita ma kafin kai tsaye ta ce, "Naj, ɗazu kafin isowarki zuwan ciyaman Abbas biyu ofis ɗin nan kuma ban ga alamar lafiya a yanayinsa ba. Zan iya cewa dai yanayin da aka saba ne." Sai a lokacin Najima Abdullahi Bela ta ɗago da fararen idanuwanta da suka yi laushi da gajiya tare da damuwar jin abin da aka faɗa ɗin. Ta kalli Sara tsawon lokaci kafin ta sauke nata numfashin, ita ma ta buɗe baki da muryarta mai taushi da ke ƙoƙarin ɓoye damuwarta ta ce, "Me matsalar Abbas kuma yanzu?" Cike da kulawa Sara tana kallonta ta ce, "A yanda nake ga ina ga ba zai wuce akan maganar jiya ba ce da Dr. Sa'id ya zo wajenki, saboda zuwansa biyu ana cewa kun fita tare da Dr. Sa'id ɗin." Sai a lokacin ta tuno da zuwan dakta ɗin jiya da fitar da suka yi zuwa taron makarantar yaronsa a wata private school da ke kusa ba ma nesa ba. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tana ɗaukan wayarta don kiransa, don kuwa ma wannan karan ya yi ƙoƙarin rashin binta gida tun daren jiya bai bi ta gida ba bayan abin da ya saba ne. Ringing ɗin wayar ta dinga yi har ta katse bai ɗaga ba. Ta sake saka kiran, nan ma bai ɗaga ba har lokacin. Kusan kira uku ta yi masa baya ɗagawa. Ta kashe wayar tare da ajiyewa a gefenta ta waiwayo ta kalli Sara ta ce, "Bai ɗaga ba, baya ofis ɗinsa ne?" "Bana jin ya fita don ko kafin na shigo na ga wucewar sakatare ɗinsa har zuwa ofis ɗin shi." Juyar da fararen idanuwanta ta yi ta maida su kan wayarta da ta ɗau ringing ta ga sunan Hanifa ne a kai. Ta lumshe idanu a hankali tana sauke ajiyar zuciya tare da jin sanyi a ranta. Saboda Hanifa Marshal Alpha ba ta ɓata lokaci komai ƙanƙantarsa ba tare da ta kira ta ba idan ta ji wani abu ya faru da ita. Kallon Sara ta yi da alamar tambayar cewa, "Kin faɗa mata yawon da Abbas ya yi na nema na yanzu da safen nan kenan?" ‘Yar dariya Sara ta saki tana miƙewa ta nufi hanyar fita tana cewa, "Sorry madam, ita ce ta kira ni da kanta ta tambaya." Ficewa ta yi tare da rufo ƙofar ofis ɗin har lokacin da sauran dariya a kan fuskarta. Sai dai ta baro jikin ƙofar suka yi kusan karo da Abbas da ya ƙaraso ofis ɗin sanye cikin suit ash da suka yi masa kyau matuƙa, Kasancewarsa kalar ruwan tarwaɗa kuma cikakken kyakkyawan namiji mai ji da lokacinsa da kuma ƙuruciya da naira. Da sauri Sara ta matsa gefe tana sake sakin fuska ta ce, "Barka." Ko kallonta bai yi ba ya buɗe ƙofar ofis ɗin da ke ɗauke da sunan Najima Bela a jiki ya shige tare da rufo ƙofar. Tana zaune a inda Sara ta barta, ba kuma ta juyo ba saboda ta riga ta gane shi ne ya shigo, don haka sai ma ɗan limshe ido da ta yi wanda yake tamkar ɗabi'a a gare ta. Ƙure ta yi da kallo daga tsayin kyawunta da ɗabi'unta masu sanyi suke taruwa su sace zuciyar mutum, waɗanda shi ma su ne suke dawo da shi gare ta ko da ya ce ya rabu da ita. Duk neman matansa ya kasa samun wadda ta fi masa Naj kyau da sanyin ɗabi'u tare da wani irin aji wanda ko jinin sarauta zai shafa mata lafiya. Da ya samu da tuni ya rabu fa da Najima, gabaki ɗaya ta gama cinna masa hauka bayan yana da tarin mutunci da dukiyar da yake iya shimfiɗa duk abin da yake so. Amma ga shi nan ya ƙare da aiki a Alfas saboda ita 'yar da ba kowa ba ce face wadda ke a matsayin babbar aminiya ga 'yar Marshal Alfa, wanda saboda hakan ne take a nan ɗin. Shi kuma ya fi so ko ruwa idan za ta sha ta faɗa masa, amma duk ya biya zama wani zararre a kanta wanda abin ke matuƙar ƙona masa rai duk da ya san tana tsananin haƙuri da ɗauke ido akan abubuwan da yake mata. Amma shi ma duk sanda yake mata ba zai zauna yana zuba ido tana yanda take so ba, don gwara ta saba ko bayan aurensu ta san dokarsa baya ɗaukar raini kuma. Jin shirin ya yi yawa ya sa ta ɗago a hankali, ta ɗan kalli gefensa da idanuwanta ta buɗe baki cikin muryarta mai taushi da nutsuwa ta ce, "Akwai wani abu ne?" Rantsa ido ya yi wani takaici na taso masa, ya buɗe su a kanta tare da ƙarasa matsowa gabanta, ya fige wayar hannunta ya dangware ta kan kujera da ƙarfi cikin ɓacin rai ya ce, "A karo da ba adadi ba ina sake tambayar me asalin su ɓoyayyiyar alaƙarki da wannan likitan. Saboda ba zai yiwu koyaushe na yi tambayar mu'amalar ku kina min shiru ba saboda ban san me yake baki ba wanda ni ba zan iya baki ba. Da kika kasa rabuwa da shi, kyanki kike ruɗarsa da shi ko me, ko kuwa wani abu ne wanda ban sani ba ne?" Katse shi ta yi ta hanyar zuba masa manyan idanuwanta farare da suka yi jajir a take da zallar takaicin kalamansa da ba su da mutuntawa ko darajanta ta a matsayinta na wadda zai aura ɗin. Miƙewa ta yi tsaye tare da ɗaukan wayarta ba tare da ta ce masa ko ƙala ba ta nufi tebul ɗinta da jakarta ke kai. Ta ɗauka ko kallon inda yake ba ta yi ba, ta nufi ƙofa ta buɗe ta fice. Ta bar shi tsaye yana bin bayanta da kallo zuciyarsa na kuma kamar na ƙuna, kamar zai cinna wa kansa wuta yake ji. Tana fitowa Sara ta taso daga kan tebul ɗinta na matsayinta na sakatare ɗinta. Ta ƙaraso tun kafin ta yi magana ta lura da Naj ɗin wanda ta san dama za a yaka. In dai Abbas ne wanda kullum ne sai sun yi faɗa da Naj da Abbas ɗin duk da dai kullum fitinar da tashin hankalin Abbas ɗin ne yake jawo ta. Ba tare da ta kalle ta ba da murya mai ɗan nauyi ta ce, "Sara, ki tattara takardun da na bari a tebul da laptop ɗina ki kawo min gida idan kin tashi." "Ok Naj, Allah ya tsara hanya." Tana saukowa ƙasan ginin ne ta nufi gate za ta fita ta hau taxi saboda dama Abbas ɗin yawanci ke ɗauko ta daga gida kuma idan sun tashi ya maida ta, idan kuma suna faɗa taxi take hawa wanda dama ta fi hawanta shi ya sa ma take da mai taxi ɗinta na musamman wanda kiransa kawai take yi ya zo don kuwa ranaku ɗaɗɗaya ne ba sa samun matsala da Abbas wanda take jin wani lokacin kamar zuciyarta za ta gaza ba za ta iya ci gaba da haƙuri tana haɗiye halayen Abbas ba don kuwa gabaki ɗaya babu inda suka yi dace da juna da za su iya rayuwar aure bayan sun yi aure. Ta ya za ta auri mutumin da bai san darajarta mutuncinta ƙimarta ba, ba tare Kuma baya mutunta alaƙarsu. Ta riga ta sani tsananin kyawunta ne ya sa Abbas yake son aurenta don ta zama tasa abin ado a gare shi, wanda bata sani ba ko tsananin zafin ransa da zafin kishinsa zai bar kyar nata ta tsufa da abinta, don ita shakkar aurensa ya fara mamaye zuciyarta, saboda dukkanin halayensa babu wanda baya bata mamaki. Ajiyar zuciya ta sauke a hankali tana sake shanye damuwarta kamar yadda ta saba a kan al'amarin, don kuwa fasa auren Abbas gare ta babbar matsala ce da za ta sake sako kai tsakaninta da mahaifiyarta da ma dada kakarta uwa uba dattijo wanda yake mijin mahaifiyarta kuma ɗawainiyar mahaifinta yake ɗawainiya da ita tun da ya auri mahaifiyarta bayan rasuwar mahaifinsu. Fasa aurenta da Abbas idan ta yi shi ne zai zamo karo na huɗu zuwa biyar kenan ana fasa aurenta. Mun iso Hajiya, mai taxi ɗin ya faɗa daidai yana fakin bakin babbar ƙofar gidan Marshal Alpha wanda sojoji huɗu ne ke zaune ƙofar gidan suna gadi. Fitowa ta yi a hankali cikin nutsuwa wanda zallar ilimi da wayewarta ne tare da ajin da take da shi ya sa komai nata yake cikin nutsuwa. Ta buɗe jaka ta fiddo da ₦1,000 ta miƙa masa tana cewa, "Na gode, Malam Hafiz." Juyawa ta yi ta nufi gefen gidan da ɗaya ɓangaren da ke gefen gidan Alfa, wani ɗaya madaidaicin gida ne wanda yake da ɗan zurfi daga cikinsa saboda yawan da suke da shi a gidan, don ma kusan duk 'yan matan gidan sun yi aure duk da ba wai yawa ne da su sosai ba. Cikin sabo sojojin da ke zaune da suka ga dawowarta suka ce, "Welcome, Miss Naj." Ɗan murmushi ta saki tana waiwayowa ta ce, "Barkanku da aiki da hutawa." Gidansu ta ƙarasa wanda yake gefen da 'yar tazara da gidan Alfa ɗin ta shige, wanda ba gate ba ne, ƙofa ce irin ta gida mai ɗan rufin asiri. Gefen dattijo ne a farko, don haka ta wuce kai tsaye ƙuryar gidan inda ta ci karo da Umma Habiba zaune a ƙofar nata sashen kan kujera tana duba kayan 'yan ƙananan atamfofinta da take saidawa tana waya. Autarta Asama'u na gefenta tana jera kayan cikin ƙatuwar farar ledar da aka kawo kayan. Cikin girmamawa Asama'un ta ɗago tana cewa, "Anty Naj, sannu da dawowa." "Yauwa sannu Asma'u, ina yi wa Umma sannu idan ta gama wayar." Hannu kawai Umma Habiban ta ɗaga alamar amsawa tana bin bayan Najima ɗin da kallo tana yamutsa baki cike da shagwaɓen Naj ɗin saboda aikin da take yi, amma aure ya gagara. Tana isa sashen mahaifiyarta ta tadda ta a tsakar gida zaune, ita ma tana lissafin nata kuɗin na turarurrukan wuta da take saidawa. Duk kwalaben turarurrukan a gabanta baje, sai wani irin ƙamshi mai ƙarfi ne ke tashi. Ta kalli Umman tana nufar ɗakinta ta ce, "Ummi, sannu da aiki." Ita ma ba ta wani ɗago ba tana ci gaba da aikin gabanta ta ce, "Yauwa, lafiya dai na ga kin dawo yau da wuri?" Tana ƙarasa shigewa ɗakin nata ta ce, "Lafiya ƙalau, hutawa nake son yi, jiya ban samu bacci sosai ba." "Dama ina za ki samu maganar bacci mai daɗi ba ki da abokin hira a cikin gida, kowa yana ɗakin aurensa. Da yake kuma ga wata babbar kwaban nan kin samu." Ta ƙarasa faɗa tana kallon gefen Anty Amina da ke gefe tana yi wa babbar ‘yarta Zainab bayanin karatunta da bata gane ba. Kallon umman tasa Anty Amina ta tana cewa, "Umma, don Allah ki daina cewa na ƙi zaman aure, nan gaba a gaban Zainab za ta ringa ɗaukan abin a ranta tana ajewa da wata fassarar." Wani mugun kallo ta watsa wa Anty Aminan kafin ta ce, "To ya kuke son na yi? Na bayyanar da damuwata da halin da nake ciki a kanku. Ke zaman auren ya gagara kin tattara kin dawo gida da budurwar ‘ya. Ita wannan auren ma ya gagare ta yi kwata-kwata, ta koma ta zama wata ma'aikaciyar. Mutane na ƙarƙashinta, ta yaya za ta iya auren? Shi yasa nake sake cewa Hanifa.
Wannan aikin na Najima ba zai bari ta yi aure ba matuƙar tana ganin mazan daidai take da su. Lokacin aure ne bai yi ba fa Umma, cewar Hanifa da ta shigo gidan tana ƙarasowa gurin Umman, fuskar ta ɗauke da murmushi ta ce, Umma Naj za ta yi aure kamar kowa, lokaci ne kawai Allah bai ka ba. Ci gaba da aikinta Umma tai tana cewa duk da hakan dai ta rage ganin girman kanta ta sallama wa duk namijin da ya samu ta yi aure, don shi ne mutuncinta da na nima, don ko nima na huta da gorin dattijo da dada da suke ganin da saka hannuna a riƙewar da ta kai kamar rake. Murmushi Hanifa ta saki tana barin wajen Umma tana cewa Umma, Naj za ta auri namijin da ya kamace ta, ba wai kowanne ba gaskiya. Kuma fa ba riƙewa ta yi ba, kawai dai wanda zai aure ta ne bai bayyana ba har yanzu. Wanda ya ta kasance rabon shi, idan ya bayyana shi kenan mun huta da damunta da kowa ke yi da maganar aure. Ni wallahi ban san me yasa kuka saka min Naj ɗina a gaba ba, duk kun damar min ita. Ƙarasawa ƙofar ɗakin tai ta shige tana cewa Anta Amina, barka da hutawa. Da yar dariya Anta Aminar ta ba Hanifar saboda ganin kamar ta kunna Umma da ta bi ƙofar ɗakin da rara kamar za ta haɗa su ta yi musu duka. Don ba za su fahimci ciwon ranta na rashin auren Naj ɗin, wanda ita sam kamar ma abun baya damunta ba. Ta uwa nan za mu dakata, bisala.